Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na kiwon lafiya, wanda hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International ya ɗauki nauyin kawo muku. Shirin kiwon lafiya shiri ne wanda ya saba gayyato muku ƙwararrun likitoci da sauran jami'an lafiya, inda muke tattaunawa da su akan abubuwa cututtuka da suka dami ɗan adam, wani lokacin ma tare har da tsaftar muhallinmu. Kamar kullum, a yau mun anshi baƙuntar Nurse Fatima Mahmud, wanda ta tattaki tun daga Federal Medical Center izuwa wannan zaure domin mu yi wannan shiri tare da ita. Maudu'in kuma da za mu yi magana a kai shine, wato kam ina nufin topic, za mu yi magana ne akan menene ya kamata mace ta yi da zaran ta san cewa tana ɗauke da juna biyu, musamman kamar yadda ita baƙuwar tamu ƙwararriya ne a fannin abin da ya shafi kula da ciki da har izuwa haihuwa, kula da uwa da ɗa har izuwa haihuwa, wato kam ita Nurse Fatima Mahmud, wacce midwife ce ƙwararriya. Amma jama'a masu kallon mu, kafin in shiga cikin shirin baki ɗaya, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai ɗora, a dakace mu.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci da muka tafi. Yanzu za mu shiga cikin shirin gaba ɗaya, inda zan gabatar muku da baƙuwar da muke tare da ita, watakan Nurse Fatima Mahmud. Hajiya Malama, muna miki barka da shigowa Tozali TV a yau.
Barka mu dai, na gode sosai.
To, muna godiya ƙwarai da gaske da ansa kira.
Ni ma na gode.
Yawwa. To, da farko zan so ki gabatar mana da kanki, duk da dai na yi shimfiɗa kan cewa midwife ce, amma ya kamata ki mana bayani da kanki yanda za mu fi ganewa, ki gabatar mana da kanki yanda ya kamata.
Okay.
To, Malama Fatima Mahmud, zan so ki gabatar ma masu kallon mu da kanki da kanki, domin an ce waƙa bakin mai ita ya fi daɗi, kafin mu ci gaba da wannan shiri.
Okay. Assalamu alaikum. Sunana Fatima Mahmud, kamar yadda ta faɗa ni midwife ce, nurse midwife daga Federal Medical Center Jabi, Airport Road. Ni ina fannin midwife wanda muka ƙware wurin kula da uwa da kuma yaro kafin haihuwa, haihuwa da kuma kulawan bayan haihuwa.
To, madalla, masha Allah. Malama Fatima, daga farkon fari za mu so mu san menene abu na farko da mace ya kamata ta yi da zarar ta gano tana da ciki.
Okay. So abu na farko da ya kamata mace ta yi da zaran ta fahimci cewa mace al'adanta ya bata ga al'adanta ba, al'adanta ya ɗauke, abu na farko shine ta je asibiti. So a zuwanta wannan asibitin ne na farkon da ta yi za a gane shin ta samu cikin ɗin, za a gwada ta, ta hanyar haka za a gane me ya kamata ta yi domin lafiyanta da lafiyan abin da yake cikinta.
Na'am.
Shine abu na farko da ake fara kula da shi, da gwaje-gwaje da ya kamata a yi mata na farkon zuwanta asibiti shine na gwada cewa confirm cewa cikin nan ta same shi, don a san lafiyanta da na yaron da ke cikinta. Da kuma shawarwari da ya kamata a bata na musamman abin da za ta ci don lafiyanta da na yaronta, da abincin da ya kamata ta guda shi ma, da kuma magani na folic acid da ake bayarwa, shi ma haka ake son a fara shan shi tun daga farko da wuri. So zuwanta wannan asibitin na farko zai taimaka sosai, yana da matuƙar mahimmanci a wannan lokacin domin a kula da rayuwanta da na yaron da ke cikinta.
To yaushe ya kamata mace mai ciki ta fara zuwa antenatal, wato awon ciki kenan?
A lokacin da ya kamata mace ta fara zuwa awon ciki, wurare like daga dai samun cikinta ya kamata ta je. And then ana fara awon ciki daga wata 3, da sati 12. To daga nan ake fara awon ciki.
Me yasa yin awo tun farko yake da matuƙar muhimmanci ga mace mai ciki?
Lallai kam yana da matuƙar muhimmanci, saboda ta wannan fara yin awon ne za a gane lafiyanta da lafiyan abin da yake cikinta. Tare da sanin me ya kamata a yi domin kiyaye abin da like a ce ko emergency, abun da zai iya faruwa da rashin zuwan ba za a iya sanin me zai iya faruwa da ita ba. Saboda a nan ne ake gano cewa ƙila mace in tana da hypertension, hawan jini, ko kuma ciwon shuga, kin gane? Saboda a farkon wannan awon da ake zuwa, a nan za a fara a gwada jininta. Za a gwada ko tana da hawan jini, to tun daga nan za a nemi maganin shi. Kin ga muhimmancin fara zuwa awo da wuri kenan. Kin gane ko? Ba wanda zai jawo kawai sai dai a tashi emergency a je da gudu ana guje-guje bayan an riga an yi missing tun farko, to shi ke kawo wannan guje-gujen ɗin. So wannan zuwan nata na farko shine za a gwada su nauyinta, a gwada tsawonta, a yi mata gwajin jini. Kin gane? Za a mata gwajin jini, a nan kuma za a yi mata shi ma a tabbatar da shin jininta isasshen ne da za ta rayu tare da yaronta ba tare da ta samu matsala ba. Sa'ilin nan a nan ne za a gano ko ita tana ɗauke da diabetes. Kin gane? Saboda shi ma yana matuƙan ba da matsala ga rayuwar ɗa a ciki. To duk ta wannan dalilin fara zuwan nata asibiti za a yi mata wa'innan gwaje-gwajen. Kin ga ko yana da matuƙar muhimmanci saboda gudun kar a zo sai a ƙarshe a fara guje-guje. Wannan ba ma son irin shi.
To amma waɗanne gwaje-gwaje ne ake yi wa mace a farkon ɗaukar cikinta?
Abin da ake fara gwadawa shine tsawo, nauyi, za a gwada BP, blood pressure, ta nan ne na gaya miki za a gano shin ba ta cikin wannan abin da ake tsoro na hawan jini. Za a gwada mata diabetes, shuga kenan. Kin gane? Sannan za a gwada ainihin blood group shi ma, saboda akwai kuma rhesus factor shi ma da ake gwada wanda yana iya cutar da zai iya saka mace ta shi ke saka mace tana yin ɓari haka. To duk wannan lokacin zuwan nata tests ɗin da za a fara mata kenan saboda a tabbatar da komai lafiya lau. In kuma akwai matakin da za a ɗauka, za a ɗauke shi tun da wuri kafin lokaci ya ƙuren da ba za a iya komai a kai ba.
Na'am. Watakan waɗanne vitamin ko magunguna ya kamata mace mai ciki ta fara sha?
Shine akwai folic acid. Shi shan folic acid yana da matuƙar muhimmanci ga mace mai ciki saboda yana taimakawa yaro ainihin brain, ƙwaƙwalwan shi, kamar in ce ya zan kamar yana ƙara mishi developing ƙwaƙwalwa, kuma yana kare yaro daga samun wannan ƙashin bayan shi da yake samun matsala, wannan ƙusumbi ɗin nan. So shan folic acid yana da matuƙar muhimmanci, shi yake taimakawa a wannan wurin da kuma ainihin developing girman yaron a ciki. To sannan sai Fersolate, shi kuma wannan iron.
Na'am.
Shi kuma shi ma yana ƙara, even shi ma dai folic acid yana ƙara ƙwayoyin jini ɗin. To shi ma kuma ɗayan shi ma haka yana ƙara ma mace, yana ƙara mata ƙwayoyin jini da kuma kuzari. Shi kanshi yaron.
Amma A daidai wannan lokaci wani kira zaki yi ga mata waɗanda suke da halin cewa in an ba su magunguna a asibiti wurin awo su ba za su sha ba, wani lokacin suna ganin ko dalilin su, dan akwai wacce ta taɓa ce min ita dalilin ta tana gudun wai ta haifi yaro mai girma.
Da sauransu da sauransu. Wani kira kike da shi ga mata masu irin wannan tunanin na ƙin amfani da magungunan da likitoci suka tanaza na sha domin
To, ni dai kiran da zan musu shine ba yanda za a yi, ai tun da kika fara saka kafan kika je asibiti, kin san za a taimaka miki ne, kuma kin san ba za a gaya miki abin da zai cutar da ke ba, sai dai wanda zai ƙare ki.
Na'am.
So shi yasa muke son a sani cewa rashin shan wannan maganin, wannan ƙusumbin da yake ake haifan yaro da shi yana haddasa shi. Kuma shi yana ƙara ƙarfin ƙashi shi kanshi wannan folic acid ɗin. So saboda haka yana developing ɗin yaron ki ne a ciki, wanda ke kanki farin cikin ki ne ki samu ki haifi yaro mai lafiya. Saboda haka ya kamata cewa mata su rinƙa ba da haɗin kai wurin shan wannan magungunan, domin ba don cutarwa aka ba su ba.
Na'am.
Yana da muhimmanci don ƙarin jini da lafiya a jikin mace. Shi yasa ake shan wannan magungunan na ƙarin jini.
To bari mu ji wani irin abinci ya kamata mace mai ciki ta fi mayar da hankali wurin ci?
Ci? Yana da muhimmanci kam wannan tambayan, saboda yawanci mutane, ko in ce mata, tunda maganan dai mace ne, ita ne dai mai ɗaukan cikin nan. So akan ƙi ba da muhimmanci akan abubuwan da suke gina jiki. Ko kuma mu ce za a yi tunanin sai abu mai tsada za ka ci don gina jiki. To ai akwai abubuwa da masu sauƙin da za ka iya samu, kamar misali, kin ga wake protein ne. Kamar misali wake, kamar kifi, kamar ƙwai, kuma sannan ana buƙatan a dinga ci abinci wanda ya dahu sosai. Kin gane? Saboda shi kanshi yana da amfani. In abinci ya dahu sosai zai zamo ya fi kyau, ya fi lafiya. To kuma ana son mace ta rinƙa shan fruits.
Na'am.
Kin gane? Kuma sannan da ganye haka, shi ma kuma ya zama an tsaftace shi, an kula da shi kafin a kai ga yin amfani da shi.
Na'am.
So daidai ƙarfin dai mutum, gashi ko baka da ƙwai zaka iya cin wake. Kin gane, da su kifin nan.
Da su dai kayan ganyayyaki.
Da kayan ganyayyaki.
Na'am.
Duka zaka iya, kuma abinci shi ma komai, naman ma kanshi ya dahu. Kin gane? Ƙwai, komai dai yadda like ko abinci dai wanda ya dahu sosai.
To ga wata tambaya kuma, ya yawan shan ruwa yake da muhimmanci a lokacin ɗaukar ciki?
Yawan shan ruwa kin ga yana ƙara ma mutum kuzari shi kanshi. Saboda shi kanshi yaro a ciki, wannan ruwan yana taimaka ma yaro, yana ƙara samun ruwan da yake yawo a ciki. In ke baki shan ruwa kin zama dehydrated ma kanshi, baki da ƙarfi a jikinki. Kafin yaron ki ma ya samu, saboda duk abin da kika ci shine shi ma zai samu ya je gare shi. To rashin shan ruwan zai iya sa ki zama kin samu bushewan jiki, shine dehydration.
Na'am.
To shi kuma shan ruwan zai taimake ki ya zama cewa jikinka kana jin ƙarfi da lafiya, kuma shi ma yaronki yana samun wannan ruwan ne, yana amfana da shi, ya swimming ɗin shi duk a ciki. Kin gane, shi ne amniotic fluid wanda yaro yake ciki yake yawo a ciki.
Haka.
So ana son mutum ya zama dai kaman a ce ka sha kaman kofi 8 zuwa 12 a rana na ruwa, saboda ka zama hydrated, ka zama kana da ƙarfin jiki. Kin gane? Ya maka flushing duk abin da bai kamata ba da ka gama ci ƙila da sauran da zai dai wanke shi duka.
To ga wata tambayan kuma, shin mace mai ciki na iya yin motsa jiki, kuma wani irin motsa jiki ne za ta iya yi idan har da daman ta yi ɗin?
Ok, to wannan ma tambaya ne mai muhimmanci, saboda wasu matan za ki ga ba su san ma me ya kamata su yi ba. Kuma wannan motsa jikin yana da matuƙar muhimmanci ga mace mai ciki. Yana taimaka mata da yaronta. Tunda ko baki da ciki ma exercise, gwaji, motsa jiki yana da kyau.
Yana da kyau.
So ana son kaman ya zama ko da walking, kina yin tafiya tafiya haka a hankali, ba wai gudu ba.
Tafiya.
Abin da dai ƙarfinki zai iya. Kin gane?
Shi zaki yi as your exercise, like ki ɗan hidimomin gidanki ma kin yi exercise, ba wai kawai ka nemi wuri guda ka zauna ba. Duk anything bayan a ce kaman wata 3, jikin kina buƙatan ki motsa jikinki saboda ki samu kuzari, shi ma yaron ki ya samu kuzari, kuma ta haka ne yaron ma zai rinƙa samun daman da zai je ya engaging yanda ake so.
Ok, kafin mu ci gaba da mun kwararo zance, kafin mu ci gaba bari mu ɗan je hutu na taƙaitaccen lokaci, in mun dawo shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallon mu, za mu je hutu na ɗan rabin lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ɗora, a dakace mu.
Albishirin ku ma'abota kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya. Shirinku na Tozali a Yau, shirin da ɗaya ke tamkar da goma, wanda muke kawo muku shi daga ranar Litinin zuwa ranar Alhamis, inda zaratan 'yan jarida suke duba batutuwanmu na yau da kullum kamar su Muleƙa mujallar Tozali, Teburin Uwar Gulma, al'adunmu, duniyar mamaki, duniyar soyayya, kwalliyar zamani. Kuma muna kawo muku wannan shirin ne a duk ranar Litinin zuwa ranar Alhamis da misalin ƙarfe 10.
Kada ku manta, muna sake maimaita muku shine daga misalin ƙarfe 10 na kowace safiya, sannan mukan duba muku fitattu 10, ga kuma fannin mace mai farin jini, mu da yaranmu, girke-girke, kasuwancinmu a yau da sauransu. Muna fatan ku ci gaba da kasancewa da mu a shirin Tozali a Yau, wacce ke zuwa muku daga Tozali TV.
Idon ku a ko'ina.
To jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun taƙaitaccen lokaci da muka tafi. Idan yanzu kuke kama mu, kuna kallon shirin kiwon lafiya wanda yake zuwa muku daga nan Tozali TV International, wanda a yau a cikin ɗakin shirye-shiryen namu muka amsu baƙuncin Nurse Fatima Mahmud, wacce ƙwararriyar midwife ne, inda muke tattaunawa akan abin da ya kamata mace ta yi da zaran ta san cewa tana ɗauke da juna biyu domin lafiyarta da kuma lafiyan abin da yake cikinta. So Nurse dai ta koro mana bayanai, amma yanzu kuma za mu ɗora a kai mu ji sauran bayanan yanda suke. To barkanmu da dawowa, Malama Fatima.
Barkanmu.
Yawwa, yanzu kuma akwai wani tambaya, although zai zama kaman wani iri, but amma shi ma is very important, kaman in ce menene matsalan shan taba sigari ko kuma kusa da kusantar masu shan shi, saboda za ki ga kaman yadda shaye-shaye ya zama ruwan dare.
Ko shaye-shaye.
Za ki samu mata da yawa, matan aure shi ma suna fama da shaye-shaye da sauransu. So a yayin da kike ɗauke da wannan juna biyu, wani illa wannan abun zai iya haifar miki?
To, shi wannan shaye-shaye ga mace mai ciki ko shan taba ko giya da sauransu, tunda ma da yawa. To, abu ne wanda kamar mu ce ɗabi'a ne wanda yaronka zai iya ɗaukan shi.
Na'am.
Kin gane, ɗabi'a ne. Shi yasa ba a son ya kasance mace mai ciki tana shan shaye-shaye.
Na'am.
Zai iya affecting yaronta, saboda haka shi yaro in ya taso, dama ai tarbiyya dama yaro tun yana ciki ake bashi.
Sosai.
Kuma gashi abin da kika ci zai je ga yaronki.
Na'am.
So shi ma shaye-shayen haka zai tafi. Zai je ga yaron ɗin. So ba a son haka saboda yaro zai iya tashi da wannan ɗabi'a. Kin gane? So shine abin da yake kuma zai iya affecting a farkon ma rayuwar yaron ne a ciki, zai iya affecting ɗin shi kan shi ta hanyar gina jikin shi, zai iya cutar da shi, zai iya cutar da shi, kuma zai tashi da wannan ɗabi'a.
Na'am.
So that shine matsalan mace ta zo tana shaye-shaye tana ɗauke da ciki kenan.
To za mu iya cewa shin mace mai ciki na iya ci gaba da aiki kamar yadda take yi kafin samun ciki?
Tana iya yin aiki in dai ba ta samu wani lalura ba ne. Kin gane, da zai iya hana mata wannan abin, tunda akwai kamar yadda na gaya miki, to ai shi ya sanya ake son mace tun farko Samun cikinta ɗin ta je asibiti, saboda ta hanyar haka ne za a kula da girman yaronta a cikinta da lafiyan shi da ita kanta. So ta haka zai iya kasancewa idan akwai wani laluran da sai an kasance tare da shi. Yasa ba koyaushe ba ne zaka ce dole sai ranar antenatal ɗinka zaka je asibiti. In kana da wani laluran da ya kamata koyaushe ya kasance ka je asibiti, baka da wani abun tsayawa. Zaka kama hanya saboda ka samu shawaran abin da ya kamata ka yi. So gaskiya in har mace tana da wani laluran da ba zai bar ta ta motsa jikin ba, za a ba ta shawarar me ya kamata ta yi.
Na'am.
Yes, so akwai laluran da zai iya zama cewa mace ba za ta iya wa'innan ayyuka na gidanta ba. Even though ana buƙatan dai ka motsa jikin, to amma in ba hali dole za a bar shi.
To bari mu ji wani alamomi ne ke nuna cewa mace mai ciki tana da buƙatar ganin likita cikin gaggawa.
Okay. Kin ga kamar zazzaɓi, ba a son mace da zazzaɓi, tunda kin ga malaria ɗin nan bayi da kyau ga mace mai ciki. To in kika samu zazzaɓi sosai, ba a son, ana son cewa a yi maza maza a kai mace asibiti. Ko zuban jini. In mace tana zuban jini, shi ma ana son a yi rushing ta gudu gudu a je asibiti.
Na'am.
Sa'ilin nan idan mace tana like ciwon ciki, kin gane? Zuban jini, ciwon ciki, duka alamomi ne na laluran da bai kamata a zauna a gida ba. A yi rushing zuwa asibiti domin a gano matsalan, a samu a yi maganinta.
Na'am. To shin wani irin hutawa ko bacci mace mai ciki take buƙata?
Ana buƙatan wannan shi ma ai hutun ne. Ana buƙatan mace aƙalla ta samu awa 8
tana bacci
a rana. Kin gane? Saboda ta samu hutu, shi ma yaron da ke cikinta ya samu hutun. So ana son mace ta gaskiya ta samu baccin nan ya kai awa 8 ƙarancin shi. Kin ga kai kanka ma ɗin ma mara cikin ma in ka shiga cikin irin wannan yanayin sai ya dame ka. To ana son hutu sosai, kuma inda hali ba a buƙatan mace ta rinƙa yawan tunani tana ɗauke da juna biyu.
Na'am.
Kin gane? So ana son dai duk yanda za a yi, a yi ƙoƙari a rage shi ta yanda dai za a iya ɗin.
Na'am. Na'am. Ta yaya amai da su tashin zuciya na farkon ciki, ta yaya ake samun maslaha a kansu?
To wannan kin san yanayi ne da mace ke shiga, ba kowa ba ma. But amma akan gaskiya yawanci in mace ta shiga irin wannan halin, akwai, to duk dai kin ga amfanin zuwa asibitin ɗin kenan. So akwai hanyoyin da akan bi, ƙila ƙarin ruwa, kin gane, saboda yana rage mata ƙarfi a jikinta aman nan. To akwai ƙarin ruwa da ake ma mace, kuma akwai yanayin cima, abin da za ta ci. Za a bata shawarar abin da ya kamata ta ci ta bi a hankali, kamar misali za a iya cewa biskit haka, crackers ga mai yawan amai ɗin nan, ko kuma ta kasa cin abinci. To gaskiya yawanci ma za ki ga ana yawan kwantar da su a asibiti saboda a samu a ƙara musu ruwa su samu ƙarfin jiki. So matakin da ake ɗauka akan irin wannan abubuwan, shi yawan amai da me kika ce?
Tashin zuciya ne.
Tashin zuciya. To shi duka dai hormonal changes ne da mace za ta samu. To haka nan ake haƙuri, sannan kuma ake bi wa'innan hanyoyin na ƙasa, ƙarin dai ruwa da dai su yanayin abin da za ta ci. To a nan ake ɗan taimaka mata ta ɗan riƙa samun ƙarfi, ana ɗan samu yaron tana girma ita ma. To daga nan ana matsawa ana matsawa har zai zo ma ta zo ta daina jin shi, ko a ce ta samu sauƙin shi. Kin gane?
Eh, na gane. Me ya kamata mace ta yi idan tana fama da yawan kasala ko kuma jiri?
Asibiti ya kamata ta je. Duk ta wannan hanyar za a bi a gano meye yasa take jin jiri. Zai iya kasancewa ƙila bata da jini. Kin gane? Saboda na gaya miki farkon antenatal visit ɗinta ana duba wa'innan abubuwan, jininta, idan akwai anemia, kin gane, zai iya kawo mata wannan jirin. To shine zai saka dole sai dai a je asibiti, saboda a nan ne za a gane shin me ya kamata a yi mata. Za a gwada jinin ne a gano shin jinin ta yayi kaɗan ne, to kuma wani mataki ya kamata a ɗauka. So kin ga amfanin zuwa asibiti kenan.
To, ga dai wani tambayan kuma, ta yaya mace mai ciki za ta kula da lafiyar ƙwaƙwalwarta a yanayin damuwa?
To kin ga wannan ma tambayan yana da muhimmanci. Saboda ni nakan ba mace shawara. Duk abin da like kike tunani mai yawa mai ƙarfi a da da baki da ciki, to yanzu ba ke kaɗai ba ne. Ya kamata ki yi haƙuri, ki ƙoƙari ki aje shi a gefe. Kin gane ko? Ki rage dukkan wani duk abin da zai jawo miki damuwa, ki kawo ki aje shi a gefe ki saboda ki taimaki kanki da yaronki. Saboda a tsananin damuwa shine zai iya haddasa maki laluran da ma baki da ita, musamman hawan jini. In kin tsananta damuwa, like sanda kike ke kaɗai, ki yi duk abin damuwanki a baki magani, amma yanzu ku biyu, wannan abin zai iya haddasa ma rayuwanki ma wani matsala. A zan kila za ki iya haihuwa, amma saboda wannan damuwan da kike ciki zai saka ki zo ya gagare ki, saboda kila ciwo ya same kan da ba zai yiwu a jira kama har ka zo kai lebo ba. Kin gane? Zai iya jawowa a kai ga cewa to wannan sai dai ma a yanka ta a cire mata yaron nan.
Na gane.
Saboda ƙila jinin ta yayi mugun hawan da ba za a iya controlling ba. Saboda haka muna ba da shawarar in kina da ciki ki yi haƙuri, ki ije komai a gefe. Su ma mazajen ɗin mu ma muna ƙara
Duk da akan ce wai tunani yin kanshi yake yi, duk yanda ka so ka kore shi bai koruwa.
Ana cewa haka, amma ni ba ƙarya ba ne wannan maganan, ba zan ƙaryata ba. Amma za ka iya kallon condition ɗinka, kuma za ka iya tunanin menene zan iya yi da zai ɗauke min wannan tunanin. Saboda dai wannan ɗanɗan da yake cikin ki, ki samu dai in kin haihu ba sai ki ci gaba da tunanin ki ba.
Ko rabu lafiya. Shin akwai allurar rigakafi da ake ba masu ciki ne?
Eh, akwai.
Kamar wanne da wanne?
Akwai tetanus. In mace tana tetanus, shi yana taimaka mata da ita har da ɗan da ke cikinta.
Na'am.
Kuma in kin yi wannan alluran, shi ma still akwai, akan so ma ka yi shi complete doses ɗin shi sau biyar. Irin shi ko bayan kin haihu ba za ki ji ciwo a ɗauke ki ana rushing ɗinki zuwa asibiti ba.
Na'am.
So yana da matuƙar muhimmanci kuma kowace mace ta zo asibiti ta antenatal ana tabbatarwa da ta samu wannan alluran.
To, madalla Malama Fatima, muna godiya. Da fatan in mun ƙara aika katin gayyata za ki amsa kira.
Insha Allah.
To muna godiya. To jama'a masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, inda za mu naɗe tabarman shirin gabaki ɗaya. Yanzu kuma sai dai in ce a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Tozali International da abokanan aiki waɗanda suka taimaka har wannan shirin ya zo gare ku ba tare da tangarɗa ba, musamman Ibrahim Makama wanda shine ya naɗi wannan shiri, sai kuma ita baƙuwar mu ta yau Nurse Fatima Mahmud, sai ni da na shirya na gabatar Khadija Mahmud nake cewa mu haɗu da ku a sati mai zuwa in Allah mai kowa mai komai ya kai mu, domin ganin kuma wani sabon shirin da zan zo mana da shi.